Wannan ne za su fake su faɗi abin da za su faɗa na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum. Ya kamata su amsa tambayoyi kamar haka. Na farko, ta ina ɗan adam yake kama da manzan Allah? Ko ta ya za a ce manzan Allah yana kama da mutane? A yi shiru. Idan muka kalli sura jikin manzan Allah, yau da za ka zo ka tsaya a cikin rana ko a cikin haske, dukkanmu ga munan, namu jikin yana ɗaukan inuwa, amma jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an taɓa gani inuwa shi? Ba a gani. Har yanzu baka yadda cewa yana da bambanci da kai ba har a jikin da kake magana. Basharun ne, malakar bashar, saboda dukkan bashar idan suka tsaya cikin haske ana ganin inuwarsu. Kai ɗin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana ganin inuwar shi? Ba a gani. Ashe ka fara gane alamomin bambanci a hatta bashariyar taka da ta manzan Allah. Idan kana tafiya, in kana tafiya a wuri mai laushi kamar yashi, kamar turbaya, za a ga sawayenka. Amma idan ka hau kan dutse ko siminti ko kwalta ko tiles, ba za a ga sawayenka ba. Haka ne? Amma manzan Allah, dan a nuna maka basharun ne lakal bashar, lokacin da ka taka inda aka ga sawunka, shi in ya taka ba a gani. Lokacin da ka taka inda sawayenka suka bata, shi in ya taka sai a gani. Ka gane wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da kai ɗan adam bawali idan ya fita a jikinka ya zama najasa, har in ya taɓa wani wuri ma sai an bi da ruwa an wanke, sannan wannan tufar ko wannan jikin ya ibada. Haka ne ko ba haka ba? Amma alaihi salatu wassalam irin wannan nashi an ɗauka an sha shafa, kuma me ya bi baya da aka sha? Sai da Ummu Aiman Barakatul Habashiya ta ɗauka ta sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mata kin sha najasa ba, a'a, ba wannan ake ma magana ba. Tana fama da wani larurar ciwon ciki mai tsanani. Wannan abu da ta sha da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa mata, ke da wannan larurar na ciwon ciki har abada, har abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai gafarta malam mai da'awan cewa annabi mutum ne kaman kowa, kai ma wata rana ka gwada bai ma almajirin ka bawalin ka ya sha. Dala idan kayi kayi bai sha ba, kai ka dan kurba ko kofi ɗaya ne. In fa bai yuyu ba, kar ka ƙara faɗin wannan magana ta kafirci. Mun san cewa jini, addamul masfo, haramun ne. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu, addamul masfo haramun ne. Amma yau ga annabi alaihi salatu wassalam an yi marƙaho, ya ba sahabin shi Abdullahi bin Zubair bin Awwam, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ka je ka samu wani wuri ka zuba. Sai na Abdullahi bin Zubair da ya zagaya bayan masallaci sai ya zuba a cikin shi, bai zuba a ƙasa ba. Da ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka samu wuri mai kyau ka zuba jini? Ya ce ai ya Rasulullah, mafi kyan wuri ma na duba. Annabi ce kar da ya ce sha kai. Ya ce wallahi ya Rasulullah, sha nayi. Annabi alaihi salatu wassalam, da Allah ina ayar hurrimat alaikumul maitatu waddamu? Bai ce masa ka sha haramun ba. Dan ka sani wani jini ne daban yake zama haram, ba na manzan Allah ba, shi nashi daban ne, nashi daban ne. Abinda kawai ya ce a shanyewa kai aiko lallai wailaka minan nasu wa wailun nasu minka, kai da jama'a za a sha daga, za ka sha wuyansu, za su sha wuyanka. Ko ma ka bi tarihin Abdullahi bin Zubair, me ya faru da shi? Shin ina mai da'awar manzan Allah mutum kamar kowa? Shi yanzu ka kaddara ma jini ba haramun ba ne, ai ko dan ƙazantan nashi shi ba zai sha ba, almajirin shi ba zai sha ba, ba mu taɓa jin wanda ya sha nashi ba. Kuma ko ya iya daurewa ya sha, ya sha haram, saboda nashin fa ba na Muhammadu ba ne, shi nashi nashi ne.
Dukkaninmu idan mun yi aiki, mun yi zufa, ba mu samun nutsuwa sai mun je mun yi wanka, mun wanke wannan zufar. In ba haka me za mu yi? Wari. Amma sai ga Annabi alaihi salatu wassalam yana kwance yana barci, Ummu Sulaimin, mahaifiyar Sayyidina Anas ibn Malikin, ta zo tana ɗibar zufar manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗaga ido ya kalle ta, ya ce, "Me kike yi?" Ta ce, "Muna ɗiban zufan ka ne ya Rasulullah, muna haɗawa da turare don ba turaren da yake zufan ka daɗi da ƙanshi." Duk wannan ban koma a maganar martabobi wadda za mu zo mu yi magana nan gaba. A'a, ina magana idan wannan jikin ne, kana ganin jiki ne mai idanu, mai hannaye, mai kafafuwa, shine ya ɗauke ka da gururi har kake neman ka faɗi wannan kalmar na kafirci, ya kamata a jikin ma ka gane ba irin wancan jikin ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka dawo mu ɗau gaban manzan Allah, mu fara da idanun Annabi Muhammad. Kaga wannan idan, Allah bai taɓa yin ido kamar shi ba, don kuwa shi ne idan da ya ga Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin. Banda idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan duniyar ba idan da ya ga Allah a yadda manzan Allah ya gan shi, ko akwai? Amma da ya ga Allah wannan idon, dan ka san ba irin naka ba ne, sai Allah ce ma zaghal basaru wa ma taqa. Ko gezo bai yi ba idanun manzan Allah. Wallahi idan ka ba wai maganan Allah ko mala'ika ba, kaga aljani abokin tarayya ka dai a takalifi ko? Wallahi duk idan da ya ga aljani cikin mun nan sai ya mai ruqiyya cikin daren nan. An shiga uku da shi, da an magana sai aljani na gani. Kai idan ka ma ya ga aljani hankalin duniya ya tashi. Za ka haɗa da idan da ya ga Allah ko ma zagal basar wa ma ɗaga? Kai yanzu kana jira sai wani ya zo ce maka da wannan idan da wancan akwai bambanci? Haba, haba, gafata malam. Idan muka kalli harshen Annabi Muhammad, shi ne harshen da sai da ya rantsuwa, wan najmi iza hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, wa ma yantiqu anil hawa. Ka san tazkiya daga Allah ya tsarkake wannan harshen, ma yantiqu anil hawa. Kafin ka fito takara, ka fara kwatanta harshenka da harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi ƙoƙari ko sarkin garin ku yi ma taskiya, ya ce kai ma naka harshen wa ma yantiqu anil hawa in ka isa. Wallahi ko ɗanka ba zai iya wannan ba. Harshen baba bai taɓa ƙarya ba, wallahi ba zai iya faɗa ba. Ko matarka da take son ka, wallahi ba za ta iya ma wannan taskiyar ba, balle sarkin garinku, balle mai unguwar garinku. Amma wannan Allah ne ya yi taskiyar harshen manzon Allah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, harshen manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin bakin shi shine yake da yawu wanda rijiya ta yi zartsi ta ƙi shawuwa, ruwanta ma saboda yadda aka ƙaurace mata, ƙasar rijiya an ƙaurace mata ba a janta, me yake faruwa? Ruwanta yana ƙarewa ne, tana ƙafewa. Annabi alaihi salatu wassalam yawun shi kawai ya tofa, sai ga wannan rijiyar ta yi abu guda biyu. Na farko ta cika da ruwa, na biyu kuma ruwan ba wanda ya kai shi daɗi a faɗin Madina. Don me? Saboda ruwan ya samu albarkar haɗuwa da wani ɗan yanki kaɗan na yawun Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ɗan uwa, muna maka magana, in kana ce bashariyar kake kallo, sufar jikin ne kake so ka kwatanta da naka, to ga irin na Annabi Muhammadu, yawun manzan Allah. Idan ka dawo gangar jikin Annabi alaihi salatu wassalam, tun da yake ƙuda bai taɓa dirawa ba, ƙuda bai taɓa dirawa ba. Kai naka fa. Jikin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin datti ba. Kai naka fa. A wannan jikin ake da hannun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba gardama akan hannun.
Kamar ka ce hannun Allah ne ma kawai. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Amma zahiri hannun manzon Allah ake gani. Yana gaggaisawa da sahabbai na an san mubaya'a, sai Allah ce wannan hannun yadullahi fawqa aydihim, ba yadu Muhammadin ba, yadullahi fawqa aydihim. Shine hannun da yayi aiki Allah ya ce ni ne na yi, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Shine hannun da ya dasa dabino a bana, shekara ta zagayo aka ce 'ya'yan dabina. Wa utika Salmanun bi shauqi habibina wala tatanaha law mala'atul mujallada. Kafin wannan baitin, a wa inna tina al Mustafa ainu kimiya faqad sara azba ma umilhin ta'awwada wala naba'irun kana sa'aban wa aina atna khilun bi amin, aina atna khilun bi amin. Abin da ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya shigo Madina yana zowa, akwai Sayyidina Salmanul Farisi radiyallahu anhu, wanda malaman tarihi suke ce masa albahithu anil haqiqa. Ya sha wahala kafin ya iso inda zai samu manzan Allah. Shi asalin shi, mahaifin shi kamar babban shehun masu bautar wuta ne. Da haka a wannan gida ya tashi, gidan masu bautar wuta. Shi ɗan shehun garin ne a Farisa, yana da hadimai masu masa hidima. Amma wata rana yana gittawa akan hanyar shi da gidan wani fasto, malamin coci, sai ya ga yanayin addininsu ya fi kusa da gaskiya akan addinin mahaifin shi na bautan wuta. Sai ya dawo, sai ya ɓoye, ya dawo ya anshi addinin wannan fasto ɗin, sai zama Kirista. To abubuwan ne da suka faru suka faru, ba kissar Salman al-Farisi zan yi ba. Wannan ta sanya daga hannun wannan fasto ɗin ya ƙarasa gaba, labarin shi dai mai yawa, har ya zo inda aka ba shi labarin faston yake faɗa masa to lokacin bayyanar Annabi Muhammadu yana gab da zuwa. Da haka zai bayyana, za a haife shi a Makka, zai yi hijira a Madina. Salman al-Farisi ya shauƙanci da ya zai shigo Madina ko Makka. Ya biyo wani ayari, sai ayarin suka ha'ince shi, suka saida shi, sai ya koma bawa. Amma shi riba shi, ko da yake bawa ne, a Madinar dai aka siye shi. Wani bai Yahuda ya siye shi a Madina, shi buƙatar shi ta biya. Wannan rahibin ya ba shi labari daga sufofin da zai gane manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai sufofi guda uku. Na farko, Annabi alaihi salatu wasallam duk abin da ka bashi kace ga sadaka baya ci, amma in kace ga hadiya ko kyauta yana amsa yana ci. Na biyu, na uku, akwai tambarin annabta a gadon bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato alamomin guda uku: baya cin sadaka, ɗaya kenan, amma yana cin hadiya, biyu kenan, kuma akwai tambarin annabta a bayan shi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina, Salman al-Farisi yana ta jin labari, yana ta jin labari. Radda Annabi alaihi salatu wasallam ya shigo Madina, ana tarban manzo Allah, shi kuma yana hannun mai gidan shi a gona, ya hau dabino, ana yankan dabino. Da ya ji ana ce ga Muhammad ya shigo gari, sai ya yi sirr daga jikin dabino ya faɗo. Ya ce, me kuke cewa? Sai mai gidan shi ya buge shi ya ce, me shigar da kai harkar mu, kana bawa, koma kan aikin da muka saka. Sai ya koma. Da daddare sai ya samu wani dabino mai kyau, sai taho gidan Abu Ayyub al-Ansari inda aka sauƙi manzon Allah. Ya ce, na zo in gaida baki, in yi musu maraba da zuwa, ga ɗan sadakar da na biyo da shi na dabino sadaka. Manzo Allah ya ce Allah ya sa alkhairi. Sai ya ce wa sahabban shi bismillah. Suka cinye dabino, bai sa a bakin shi ba. Kaga Salman al-Farisi ya samu alama ɗaya. Washe gari sai sake dawowa, ya sake gaida sai kuma sake zuwa da dabino, sai ce to baki ya gari, ya bi da aka iske, aka dai gaisa ɗabi'an yadda aka saba tarban bako, ga hadiyar ɗan dabino. Sai canza sunan, jiya ya ce sadaka ko, yau sai ce ga hadiya. Manzo Allah ya ce Allah ya sa alkhairi. Sai ya ɗauki ɗaya, bismillah ya ci, sai ce sabon bismillah. Kaga ya ga alama ta biyu. Salman al-Farisi sai tsaya neman ya ga ina alama ta uku, yana ta tunani ta ya zai gani, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ko in nuna maka alaman ta uku, alaihi salatu wassalam. Ai bai ma nemi ya gani ba sai runguma manzan Allah, ya faɗi kalmar shahada, radiyallahu anhu. To wannan sai yasa ya fara samun tsangwama daga hannun masu gidan shi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya nemi kawai a 'yanta shi, a saye shi bana wurinsa, a 'yanta shi kawai. To wannan sayen da aka yi mar za a 'yanta shi, alamar ruwa ne? Subhanallah. Wannan sayen da aka yi mar za a 'yanta shi, an biya. Saboda jan aji na Bayahudai sai suka ce ai yanzu haka akwai alkawarin aiki da zai mana na dashen dabinai, sai yayi, ko an biya sai yayi wannan aikin nashi. To wannan dashen dabinan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku kawo ni zan yi. Yana dasawa da hannun shi. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, sai ya anshi ɗaya ya dasa. Wannan dabinan duk wanda manzan Allah ya dasa, shekara da ta dawo sai da aka ci ɗan shi, amma banda wanda sai na Umar ya dasa. Dan ka gane the difference is clear. Shekara ta dawo wannan sun kai an fara ce yansu, wannan na sai na Umar yana can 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 ƙarƙashin ƙasa. Saboda wai wani hannu ne ba hannun Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama ya samar da wannan. Hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine hannun da tun da ake a duniya a ga ruwa ya bubbuga a tafin hannaye ba a taɓa yi ba, amma a tafin hannun manzan Allah ya faru ba sau ɗaya ba. Dan riwayar bubbugar ruwa daga hannayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zaka samu an ruwaice su da ruwayoyi mabambanta. Ƙarshe malamai da suka yi jam'in waɗannan hadisan suka ce kawai abin ba sau ɗaya ba ne ya faru. Daga ciki akwai wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya shayar da ayari, ko in ce matafiya, ko in ce runduna ta mutum 600,000, kamar yadda mai ruwayan hadisin ya faɗa. Aka ce kuku nawa ne? Sai ce wallahi duk mun yawan mu wannan ruwan da yake bulbula hannun manzon Allah sai ya wadaci kowa, amma dai lokacin mu 116 ne, ma'ana 600,000 kenan. Wannan 116, wato 600,000, haka manzon Allah ya yi haka ya tsaye da yatsun shi, aka yi ta ɗansar ruwan nan, kowa sai da ya sha ya ƙoshi, dabbobinsu suka sha suka ƙoshi, aka ɗauki guziri, da kansu ne suka ce ya isa, manzo Allah sai haka. Wannan fa shine hannun Annabi Muhammad, shine hannun da ashara ila muznin fasala musar madan wa izrama maskal ma'i amsaka mulhama. Nunawa kawai yayi lokacin da ake buƙatar ruwan, ruwan ya zo. Rawin hadisi yake cewa wallahi ma fi sama'i qaz'atun, lokacin da suka kawo koke na fari, da Annabi ya ɗaga hannu yana ce Allah kawo ruwa, sahabi ya ce wallahi a sararin samaniya alamar ɗigon gajimare babu, amma bai sauke hannun shi ba sai da ruwa ya zo. Aka yi ruwan sati guda, da kansu suka dawo suka ce ya Rasulullah, ai kuma ruwan ya kusa ya zama azaba, ai ya fi ƙarfinmu yanzu ma. Kawai hannun ya ɗaga ce hawalaina wala alaina, shikenan ruwa ya tsaya. Wa izrama maskal ma'i amsaka mulhama. Wannan shine hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salatu wasalam shine yake da kafafuwan da zai ka taka al'arshin Allah, abin da mu dai ba mu taɓa jin wani abin halitta ya je wurin ba. Domin ko Jibrilu da ya taho da rakiyar manzan Allah tun daga Baitul Haram har aka je Sidratul Muntaha, ya ja kujera ya tsaya, ya ce wa manzan Allah ga rafrafu a hau a yi gaba. Manzan Allah ce to kai fa ya labarin tafiya? Sai ce ai ni nan zan tsaya. Sai ce ai ba haka ake ba abokin tafiya, ai arrafiqu yurafiqu wala yufariqu. Shi aka ce wani abokin tafiya ne zai abokance ka har a isa, baya barin ka a hanya. Ya za mu zo wannan wuri ka tsaye da ka ce kai ka tsaya? Sai ce ai wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kaga nan inda kake ya Rasulullah, nan ɗin nan shi yake ce Sidratul Muntaha. Tun da Allah yake halitta, duk abin da ke ƙasar wannan sidra din bai taɓa wuce sama ba, bai san me ke wurin ba. Duk gudun halittar da ke ƙasa in ta zo ta kawo ƙurewa, sama da nan ba mu san menene ba, ba mu taɓa zuwa ba. Waɗanda suke sama da Sidratul Muntaha in suka yo ƙasa iya wannan wurin nan ne mahaɗarsu ta ƙarshe, ƙasa da nan ba su taɓa sanin me ke wurin ba.
Da haka al'ummar musulmi, wanda ya taho ƙasan Sidratul Muntaha, ya wuce Sidratul Muntaha, ya dawo daga saman Sidratul Muntaha ya ƙasan Sidratul Muntaha, Annabi Muhammadu ne kawai. Bayan shi Allah bai yi wani ba. Ya shiga ya taka, wadda Shehu Radila ke ce wal farshu mawdi'u na'alihi, ko shimfiɗar al'arshin Allah ya zama nan ne wurin takawar takalmin Annabi Muhammad. Da haka al'ummar musulmi, idan muka kalli waɗannan sufofin kaɗai, ya kamata mai faɗin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa ya yarda. A'a, ƙaramin misalin dai kawai ka ɗauki abin da Shehu Radila ke faɗa mana, basharun ne wa laisa kal bashari. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Idan ka ɗauki yaqutu a ida dutse ne, amma ƙila wannan dutsen wanda bai wuce ka sa a jihu ba, in sunan shi yaqutu, ya fiye ma alheri da a cika maka tirela tirela na sauran duwatsu ordinary kamar tirela 10. To ƙaramin misalin da za ka ɗauka kenan. Idan aka dawo wajen sauran hanyoyi, yanzu misali kai mai cewa manzan Allah mutum ne kamar kowa sallallahu alaihi wasallama, zai iya yuyuwa idan wani ya zo wurinka zai shiga addinin musulunci, da shi ba musulmi ba ne, idan ka ba shi la ilaha illallah, tacin da Muhammadu mutum ne kamar kowa, ka samu sunan mahaifinka mana ka haɗa mana, ka ce shi kenan, ya faɗi sunan babanka sai shiga musulunci. Da haka mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da yake sanyawa ko da ya sanya mu ɗinnan daman wani ya dawo mana da wata magana wadda a cikinta akwai ƙasƙantar da darajar manzon Allah ko ƙaƙa, zuciyarmu ba za ta ansa ba. Har ta kai malamanmu suna faɗin wani abu, wannan abin suna ce maganan ƙasƙantar da darajar manzon Allah ko kwatanta manzon Allah da wani abin halitta, wallahi ko a.